Sunana Abdullahi Musa, wanda Allah cikin ikonsa da rahamarsa ya nufe shi zama shi ne shugaban ma'aikata a daidai wannan lokaci. Muna gode masa, muna ƙara gode masa, muna fatan zai sami lafiya mu gama lafiya. Bayan haka, saƙona ga ma'aikata bayan an samu wannan ƙarin albashi ba su da yawa. Na ɗaya, ina kiransu, wanda na san su ma sun sani kuma suna yi, da su gode wa Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya arzurta su da gwamna mai kishinsu, mai son su a cikin zuciyarsa, har yi alkawari kuma ya cika. A wannan wata na 11 da muke ciki, ma'aikata da pensioners suka fara samun ƙari a kan abin da suke samu a baya. Bayan haka, ina kiransu da su zama masu tattali da sanin ya kamata wajen amfani da abin da suka samu don inganta da kyautata rayuwar iyalinsu da kuma kansu. Sannan su ga wannan a matsayin wani kyauta ce Allah ya musu da ya kamata su tsaya, su dage, su mai da hankali kan aiki wajen zuwa da wuri, kuma an zo aikin a tsaya a yi aikin domin amfanar al'ummar da nauyinsu Allah ya ɗora mana a matsayin amana. Wannan su ne kaɗan daga cikin kiran da zan yi, kuma da fatan za a fahimci kiran kuma za a yi ƙoƙari a bi su ɗaya da ɗaya.
Wasu ma'aikata suna da ɗabi'a ta rashin zuwa aiki ko kuma zuwa aiki a makare. Akwai wani mataki da kuke shirin ɗauka ko kuma kuka ɗauka domin magance haka?
To, akwai matakai da dama da aka ɗauka kuma dama a kansu ake. Na ɗaya shine wannan, kamar na gaya maka, amana ce ta ma'aikata Allah ya ɗora wa gwamna na ya kula da jin daɗinsu da hakkinsu na albashi da kuma ci gabansu. To ga shi ya sauke nashi ɓangaren amana, ya yi alkawari bayan shugaban ƙasa ya sa hannu a mafi ƙarancin albashi 70,000, shi ya ɗora ma ya ba su 71,000. To kaga shi ya sauke nashi a wannan ɓangaren. Abin da ya rage su ma su sauke nasu na canja wannan halaye da ka faɗa suna yi, wanda na kyautata san sun ma cancanja da yawa. Don bayan na zama head of service, na ɗauki tsarin da ba zan bari a dinga tura takarda cewa a gyara hali, a gyara hali ba. A'a, na dinga zuwa ma'aikatu da kaina, mu zauna da ma'aikata, in ji ta daga bakinsu, su ji daga bakina, kuma na roƙe su cewa a canja. Saboda akwai amana da Allah ya ɗora mana na mutanen jihar Kano wajen mutum miliyan 23 da ya kamata mu sauke. Kuma wannan zagayen da na yi ya sa da dama sun cancanja halayensu na zuwa aiki. Sannan ga harkar na ci gaba na promotion, shi ma muna ta ƙoƙari ana ta warwarewa abubuwan da suka daɗe a baya baya ba. Sannan ga wato kamar horo da suke zuwa da dukkan haƙƙinsu kuma ba a tauye musu. To waɗannan abubuwan ka dube su da kuma gyara ma'aikatu domin a samu musu yanayi ingantacce da za su samu su yi ayyukansu. To in ka haɗa waɗannan abubuwan, sai ka cewa duk wani mataki za a ɗauka a sa ma'aikaci ya samu sukunin yin aikin shi a yanayi mai kyau, an yi. Abin da ya rage shi kuma ya zo ya ga ya yi nashi ɓangaren na sauke nashi amanar da Allah ya ɗora masa. Kuma muna ta ƙoƙarin haka, muna faɗakarwa, muna jan hankali, muna nuna cewa lallai ya kamata a canja. Kano ba a santa da wato ragwagen ma'aikata ba. An san mu da ma'aikata masu kuzari, masu tunani, wanda suke fito da abubuwa da dama da ake na aiki waɗansu jihohin su kwaikwaya. Yanzu wannan magana albashin muna fara biya daga 25 ga wata. Jihohi wajen nawa ne suka bugo min waya, shugabannin ma'aikatan na wannan, to Allah an ba su sample na abubuwan da muka yi na abin salarin nan, domin su suna nan tuntuni sun kasa ganin ya za su bullo abu, kuma duk mun tura musu. To irin wannan abun da ya kamata ma'aikata su gani, su tuna, su san mu ba ragwaye ba ne mutanen jihar Kano, domin mu tsaya akan wannan kadami namu na cewa mu ne za mu fara wa su kwaikwaya.
Da wannan nake kira da su su ci gaba da zuwa aiki akan lokaci kamar yadda ni dai nake ƙoƙarin yi. Dan kaga yanzu wajen ƙarfe 8:10 na zo ofis, kuma haka nake kullum in dai Allah ya sa mun tashi da rai da lafiya. Tun da aka naɗa ni a wannan mukami 27 ga watan 11 2023, kaga yau kwana shekara ta ɗaya kenan da kwana 2 akan wannan mukami, alhamdulillah.